Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amma ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, Sunna ita ce Musulunci. Za mu yi tsokaci a kan wasu maganganu da na ga suna yawo daga shekaran jiya zuwa jiya a social media akan gwamnanku. Gwamnanku yana ƙorafi. Shi yasa title ɗin da na rubuta cewa Dr. Idris ya fi gwamna jarunta. Dr. Idris Abdulaziz ya fi gwamna jarunta. Na gode ma Allah da Allah ya nuna mun wannan rana ina cikin rayayye. Ina kuma ƙara addu'a ma malaminmu Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Ina yi masa addu'a Allah Ubangiji ya ji kansa, ya masa rahama, ya sa aljannar Firdausi ita ce makomarsa. Allah Ubangiji ya tsare masa bayansa, Allah Ubangiji ya tsare masa ma'aifiyarsa, Allah Ubangiji ya tsare masa majalisinsa da ya assasa gabanin ya yi wafati. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah Ubangiji ya sa yanzu haka da nake wannan magana muke tattaunawa tare da ku yan uwa masu sauraro, Dr. Imam Idris Abdulaziz Dakta yana cikin dausayin gidan aljanna. Allah ya masa rahama, Allah kuma ya saka masa, Allah Ubangiji ya ƙwata masa dukkanin wani haƙƙoƙinsa da aka tauye masa a matsayinsa na Dr. Imam Idris Abdulaziz, wanda ya yi rayuwa, ya yi gwagwarmaya da azzaluman shugabanni da wasu munafukan malamai cikin gida da waje, da 'yan bidi'a da mushrikai da 'yan shi'a, dukkanin waɗanda suka cutar da wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ka ƙwata masa haƙƙinsa ranar gobe kiyama. Tabbas, Dakta, muna ƙara maka fatan alkhairi a makwancinka. Abubuwa sun faru, ka kuma yi addu'a gabanin Allah ya maka wafati. Kuma Allah ya maka wafati, ya bar maka zuri'anka da ɗalibanka da duk jama'unka. Allah Ubangiji ya fara nuna ma gwamna ƙarshensa. Addu'an da kai, dakta, ta karɓu, muna roƙon Allah ya maka rahama, dakta. Tabbas zama mutumin kirki, ka zama bawa salihi na ƙwarai, abu ne mai matuƙan muhimmanci a rayuwa. Dakta ya yi gwagwarmaya, gwagwarmayan nan ba ya yi domin kansa ba ne, ya yi domin talakawa ne, ya kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare ayoyin Allah, ya kare ayoyin Allah, ya kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda rashin amincewa da azzaluman shugabannin wannan zamani, ya zama cewa an rasa ta yanda za a fito masa a karya shi. A wancan lokaci, ko in ce shekaru 2 baya da suka gabata, sai aka biyo ta wani hanya aka siyasantar da manzon Allah, uzubillah, sallallahu alaihi wasallam, aka siyasantar da shi, aka ce dakta ya zage shi, wasu su ce ya yi sul adabi. To, Allah Ubangiji shi ya san hukuncin da zai muku waɗanda duk aka haɗa baki da su aka cutar da dakta a wancan lokaci. Babban cikin jagora Mai ba da umarnin kamu, mai ba da umarnin zuwa a kai kurkuku, Allah Ubangiji ya nuna masa tun daga yanzu. Wannan mafari ne. Ina da yaƙini, ina da tabbaci waɗannan abubuwa da suka faru, insha Allah, kamar Dokta ya yi alƙawari, ba za su tafi a banza ba, insha Allah ba za su tafi a banza ba. Kuma mun fara gani, ‘yan uwa, kuna ganin abin da yake faruwa. Wallahi ban ɗauka gwamnanku akwai wani wanda zai masa barazana a duniyan nan har ya zama cewa ya fito na kokawa, yana nuna cewa ba a yi masa ba adalci ba. An sa shi a gaba, gwamnatin tarayya ta sa shi a gaba, an sa shi a gaba, an sa iyalansa a gaba, an sa jami'o'in wanda suke gudanar da gwamnati a gaba. Gwamna, ka manta irin baƙin cikin da ka samu mu ɗaliban marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi? Gwamna, har ka manta? Su baka shiga mutuncinsu ba? Gwamna, har ka manta irin ƙwazazzaba da kai wa marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz? Shi baka shiga hakkinsa ba? Gwamna, ashe har ka manta irin cutar da ɗaliban marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz da kai, su ba suka shiga hakkinsu ba? Sai yanzu shi bai da haƙƙi, bai da mutunci, iyalansa ba su da haƙƙi, ‘'yan uwansa ba su da haƙƙi, ɗalibansa ba su da haƙƙi. Gwamna, wannan ai abun kunya ne. Kai ai jarumi ne, bai kamata ka fito ka koka ka ce wai an takura maka daga gwamnatin tarayya ba. Ai raki ba na jarumi ba ne. Gwamna, kai jarumi ne. Gwamna, kai jarumi ne, bai kamata a ce ka yi raki ba. Bai kamata a ce ka yi raki ba. Sai a ma dariya, gwamna. To a takaicen takaitawa dai, ‘yan uwa, muna ƙara addu'a wa marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz. Tabbas, tabbas, dakta waliyin Allah, muna ƙara maka fatan alkhairi, muna maka addu'a Allah Ubangiji ya jajjada rahama a kabarinka, dakta. Allah ya nuna mana cewa yanzu abubuwan da dakta ya gudanar da addu'o'in da dakta ya yi, da yaddan Allah sun karɓu. Gwamna ya shiga ruɗu. Gwamna yanzu yana neman ya koma zuwa ga Allah. Gwamna yanzu yana neman a kawo masa ɗauki. Gwamna yanzu yana neman ya nuna ma duniya cewa ana zaluntansa kuma ana kwatanta shi da ta'addanci. Gwamna, har kun manta lokacin da ake kwatanta marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz da ta'addanci, an kira shi ɗan Boko Haram? Gwamna, a Gwallaga fa kaman ka kira Dr. Imam Idris Abdulaziz mai wa'azin cin mutunci ko zagin mutane. Idan maye ya ci ya manta, uwar ɗiya ba za ta manta ba. In maye ya ci ya manta, uwar ɗiya ba za ta manta ba. Babu irin cin mutunci da baƙin ciki da ba a tusa ma tun daga kan 'yan uwan dakta na jini da mu ɗalibansa da iyalansa da 'ya'yansa, babu wanda ba a tusa masa baƙin ciki ya kwanan fargaba, ya yi kwanan kuka, ba irin baƙin cikin da ba mu yi ba. Wannan fa kai somin taɓi ne, baka je kurkuku ba tukun. Kawai wasu abubuwa kawai ake yi, hankalinka ya tashi, kake raki, gwamna. Shi fa wannan farko, karon farko, gwamna, a ƙarƙashin mulkinka da saninka da umarninka aka kai marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz kurkuku na sati ɗaya a majistiri. Aka zo aka kai shi a ƙarƙashin kotu, Shari'a Court of Appeal na Bauchi, Court 1, aka kai shi kwana 39 gidan kurkuku. Tsakani da Allah, ka ji dakta ya fito ya yi raki? Sai dai ya koma ga Allah, domin gare shi ya zo kuma ya san gare shi dai koma, kuma Allah ya ɗauki abunsa cikin salama, tafiya mai kyau, wanda muke tunanin cewa wataƙila ba mu haɗa tarayya ko sani da Allah, zai yi wahala gwamna kai irin wannan cikawan.
Domin irin wannan cikawan cikawa ne na mutanen kirki, na mutanen ƙwarai, waɗanda ba azzalumai ba, ba su yi zalunci ba, ba su yi amfani da wani dama da Allah ya ara musu na mulki, kujeran aski, suka cutar da kowane bawa ba. Dakta ya yi da'awa ne a ƙarƙashin addinin Musulunci, ya yi da'awa ne, ya karantar da Ƙur'ani da hadisi, har Allah ya karɓi rayuwansa yana kan wannan, kuma ya tafi akan kalma ta tauhidi, ya tafi akan tauhidi. Gwamna, ka manta ka kai shi kurkuku akan tauhidi, cewa kaɗai yayi a bauta Allah da bauta, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ake neman taimako? Yace Allah. Kuma wannan duk wani mutum, duk wani malami a ƙasan nan, duk duniya, ba wanda ya ce ana neman taimakon wani bawa baya face Allah, ko manzanni, ko wani sahabi, ko wani tabi'i, ko tabi'i tabi'in, ko kowaye, ba a neman taimakonsa sai Allah. Gwamna, ka ɗauki Dr. Idris Abdulaziz saboda bai yi ka a siyasance ba, ka garkame shi a gidan kurkuku na kwana 39 bayan ya je ya yi sati guda. Amma yanzu abun mamaki, mutum ɗaya ne fa, wani minista ne shi kaɗai da shi kake faɗa. Gwamna, da minista kawai kake faɗa hankalin ke tashi. Ashe Dr. Imam Idris Abdulaziz jarumi ne haka? Dakta jarumi ne. Allah Ubangiji ya ƙara haske a cikin gabarinka, dakta, jarumi, jarumin gaske. Dakta, ka cancanci a maka kirari. Allah Ubangiji ya jajjada rahama gare ka. Eh, Allah ya jaddada rahama gare ka, dakta. Oh, ashe gwamna da ka yi raki? Ashe gwamna da ka yi raki? Oh, mu ba mutane ba ne, dakta, ba mutane ba ne. Haba, ai raki sai mata. Raki mata aka san su da shi. Yanzu a ce mace ta fi ka jarumta, gwamna? Oh, ai bai kamata ba, ai kai jarumi ne. Kai da kake kama malami ka kulle, ka sauƙi basarake akan kujeransa, ka taka wanda ka so, ka ɗaura wanda ka so, ka yi abun da ka so, saboda kana da immunity. Yanzu babu wannan immunity ne? Ah, ai kai gwamna ne, kana da immunity. Kana da immunity. Ah, bai kamata shugaban ƙasa ya taɓa ka ba. Balanta na sani ba shugaban ƙasa ba ne ya taɓa ka, mutum ɗaya ne, wani minista ne, gwamna. A'a, a'a, a'a. Kuma ai ka nuna ka iya faɗa da ministan. Yanzu kuma ka fara raki, gwamna, don Allah, a'a, ba raki ai ba naka ba ne. Kai fa namiji ne, mai sunan maza, jarumi. Jarumi. Gwamna, babu wanda ya tura maka 'yan sanda gidanka. Kai fa ba wanda ya sa ka wanted. Kai kuma ka sa Malam Idris wanted. Ka ba sa Malam Idris wanted, gwamna, har ka manta? Da Allah, da Allah, mukarraban gwamna, ku tuna masa. Dare dare fa aka zo, tsakiyan dare fa aka zo gidan dakta. Asuba asuba da motoci, polisa sama da 300. Aka caje lungu da sako. Ana ne ana farautan dakta. Gwamna, har ka manta da wannan? Ai tukunna ma, gwamna, tukunna ma, me ma aka yi, gwamna? Ai da saura, gwamna. Ai wannan na duniya ne, gwamna. Akwai zuwa kiyama. Gashi daktan bai yafe ba. Za a je a haɗu a karɓa masa haƙƙinsa. An cutar da shi, an cutar da iyalansa, an cutar da ma'aifiyansa, an cutar da ‘'yan uwansa, an cutar da ‘'ya'yansa, an cutar da ɗalibansa, an cutar da na nesa, an cutar da na kusa. An sa mutane fargaba. So akwai hisabi. Yana nan na jiranka a kiyama, sai lokacin da ka je da a muku hisabi. ‘Yan uwa, mu daɗa addu'a. Addu'an malaminmu bayan Allah ya masa wafati ya karɓu. Kaɗan ne fa yanzu fa gwamna ya fara raki. Ina kuma lokacin da aka ce babu immunity da gwamna yake faɗa, sai gidan kurkuku.
Bayan EFCC sun gama, in aka tafi can kuma sai a haɗu da Dr. Idris, sai a karɓa masa haƙƙinsa. Mu ma da aka razane mu, mun je a karɓa mana haƙƙinmu, dan ba mu yafe ba mu ma, wallahi ba mu yafe ba. Yawwa, ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba. Ko me aka mana, ba za mu yafe ba, gwamna. Saboda haka a taƙaice, karin tsawaita, wannan saƙo ne ga gwamna da mukarraban gwamna da buragen wanda suke mana burganci. Yawwa, burage wanda yanzu haka suna wani EFCC ana musu bincike. Wannan bincike ne na duniya, ɗan adam ɗan uwanka shi ke bincikanka. Akwai ranan da kanka da kai da kanka za a ce karanta littafinka da kanka. Yawwa, in ka cancanci aljanna da ka karanta, in wuta ka za ka tafi, kai ma ka san wuta da ka tafi. Saboda haka ina nasiha ma duk wani gwamnan da Allah zai kawo shi gwamna, ya zama na mulkan jihar mu, ya zama cewa ya yi taka tsantsan, iyakan taka tsantsan, ya san cewa hakkin al'umma Allah ya ɗaura masa, nauyin al'umma yake wakilta, ba aljihunsa ko iyalansa ba. Yawwa, ba aljihunsa ko iyalansa ba. Ya kwatanta, saboda bayan rayuwar duniya akwai na kiyama. Iyakar abun da ka yi a duniyan nan shine ka ci, ka sha, ka auri mata huɗu, ka tafi ƙasashen waje, ka ci nama, ka ci waye, ka yi mulki, a sa ma jiniya. Wallahi, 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 duk wani mulki ƙarya ne. Wallahi, wallahi, duk wani mulki bayan mulkin Allah ƙarya ne, kujeran aski ne. Yaushe yaushe aka yi 2019? Yaushe yaushe aka yi 2023? Yanzu muna 2026. Yanzu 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 ne fa 2027 June maybe an ma yi zaɓe, har an tafi an yi shekara 8 ɗin. Da a je kuma a yi jira na sama da shekara dubu dubbai, za a je a yi hisabi. Duk dukiyar da ka eba da komai, sai Allah ya tambaye ka. Duk talakawan jihanka, in kai shugaban ƙasa ne, duk talakawan Najeriya kowa na ƙarƙashinka. Kwabo sisi ka taɓa, wallahi ka eba na al'umma, sai kun je gaban Allah da su, ya musu hisabi. Wasu sun mutu kana mulki, sun mutu, wasu ka gama suna nan da su mutu, wasu ba su yafe ba. Ka cuce su, ka ebi kuɗin su, ka yi almundana, ka sayi kamfanoni, ka sa mana tax, ka ƙababa mana, ka mana kaza, ka mana kaza. Kuɗin jiha ka ebe a Sobeb, ka ebe a can, ka ebe a can. Kai dai kawai burgu, duk yanda ka kuɗi sai ka eba. Kuma ka zo ka taɓa malamin addini, malamin tauhidi, ka ce Allah dai barka. Ƙarya kake yi wallahi, ƙarya la, yawwa, la, ƙarya kake yi. Ba irin ayoyi da dakta bai jawo maka na nasiha ba, ba irin nasihan da bai maka ba. Kalla kai, kalla kai, kalla kai, kalla kai, babu irin kalla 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 da ba maka ba. So yanzu mun kashe kunne, muna jira, muna ji, muna gani, ko muna sauraro. Wannan an yi raki, mun ji raki, shi yasa ba mu ce komai ba, mun ɗan yi tsokaci ne. Amma lokacin magana na nan kuma wallahi ba wani wanda zai tsaya a fatin ka mu yi shi. Duk wani ɗalibi, in dai ɗalibi na haƙiƙa ne na Dutsen Tanshi Majalis, wallahi ko ubansa ne ya fito, in dai ɗai ba fa yaya ba, ba yaya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba, kuma yayan ya kasance burgu. Ah, Allah ya ji kan dakta. Shi wannan ɗin, shi kanin wannan ɗin, burgun wannan, ya zo ya samu dakta, ai ɗan uwansa kaza, ya ce wallahi ko Abdulaziz ɗansa kenan, ya ce ya fito a ƙarƙashin wannan gwamnan ba zai zaɓe shi ba, sai ya yaƙe shi. To ma muna nan ka'in da na'in. Allah ya maka wafati, insha Allah kamin mu mutu, insha Allah sai mun jaddada duk wani abun da ka bari. Yawwa, sai mun jaddada insha Allah, da izinin Allah, insha Allah. Dakta, da'awanka da ta ɗaukaka, da ta tashi kamar yadda kai fata ka ringa faɗa. Majalisinka ba za ta mutu ba da yardan Allah, insha Allah za ta tashi.
Kowa ya zo yi ta makirci, makirci ya ta yi, in Allah yadda ba za ta uba, za ta tafi in Allah ya so ya yadda. Saboda haka yan uwa, mu ƙara addu'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da nuna ma duk wanda yake da hannu a wancan lokacin aka zalunci Dr. Imam Idris Abdul Aziz, aka kai shi kurkuku, aka ci mutuncinsa, aka sa shi wanted. Ko Turji ba a taɓa sa wanted ba, amma an sa malami mai magoya baya, mai faɗan gaskiya, baya mujamala, ba in bayinka bayinka, in dai yi ka dai yi ka. Kuma wallahi wannan matsayin mu shi muka ɗauka. Wallahi ni most especially ni, wallahi duk wanda bana yin sa, kowaye shi bana yin sa, ba zan taɓa masa mujamala ba wallahi. Kuma lokaci zai yi, ai lokaci dai yanzu an shigo 2026 ko da a fara campaign. Wallahi duk wanda ya fito a ƙarƙashin wannan gwamnan, wallahi ko ubana ne, ko babana ma'aifi ya fito, wallahi a ƙarƙashin wannan gwamnan ba zan yi shi ba. Eh, ni zan iya barin gidansa ma a cewa ya fito a ƙarƙashin wannan gwamnan misali. Saboda har yanzu da nake magana nan ina jin baƙin ciki, baƙin ciki irin baƙin cikin da aka tusa mana a wancan lokacin. An cutar da mu, an samu baƙin ciki, an samu kuka, mun yi ta jele a kurkuku, mun yi ta jele a kotu, duk dai wai saboda bai goyi bayan ka ba. Kuma ya yi ka 2019, kai ka faɗa, ka ce 70% ko 75 shine sanadiyan zuwanka gwamnati. Wannan ka faɗa a media, ka faɗa a falansa, ka faɗa ni a gabana a gidan gwamnati a Ramat House, ba so ɗaya ba so biyu ba. Amma wai shine ya dawo abun walaƙanci, cin mutunci, tozarci. Haba, kuma wannan duk wannan abun wai gwamna ka ce ne tafi a banza. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, kaɗan ne, so min taɓi ne, kaɗan ne. Ba a yi komai ba, kuma ba ku ga komai ba. Wallahi duk wanda yake da hannu a cikin wannan zaluncin, duk wanda yake da hannu a cikin wannan abun, wallahi azim, wallahi azim, ya shirya, ya shirya ɗaukan sakamako. Ai muna 2026 ne, lokacin karɓan sakamakon yayi kusa da yaddan Allah. Za ku karɓi sakamako wannan gwamnati, za ku karɓi sakamako a gurin talakawa. Da ka zo kana kuka lokacin da ka tafi kurkuku, dama akwai pending case, ga kuma new one. Saboda haka insha Allahu za mu ci gaba da tsokaci akan irin waɗannan abubuwa. Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya maka rahama, Allah ya ji kanka, Allah ya tausaya wa iyalanka, Allah ya zama gatansu, Allah Ubangiji ya sa kana cikin gidan aljanna, kuma Allah Ubangiji ya bi maka kadinka. Duk wanda aka haɗa baki da shi aka zalunce ka, aka ci mutuncinka, aka mai da kai ba kowa ba, aka kai ka kurkuku, aka sa ka wanted, kai hijira, aka turo 'yan sanda sama da 300 gidanka saboda a kama ka, saboda a ci maka mutunci, saboda a mayar da kai. A'udhu billahi. Allah Ubangiji ya maka rahama, dakta na. Allah Ubangiji ya maka rahama. Allah Ubangiji ya maka rahama. Allah ya maka rahama. Mai magana dai naku Abdulmalik, Abdulmalik, Abdulmalik. Na san duk wanda yake yawan sauraron dakta dai jina ce Abdulmalik, Abdulmalik. To ni ɗin nan dai ni ne Abdulmalik, tare da cewa yana da magabta, ana ta kulle kulle, ana sharri, ana kaza, ana kaza. Wallahi mutu bi ghaizukum. Insha Allahu, insha Allahu ba abun da zai same ni sai abun da Allah ya tsara mu. Ni na sani wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Kuma Allah duk abun da ya same ni ko menene na sani, qadar Allah wa ma sha fa'al. Yawwa, akwai lokacin magana nan na zuwa. Yawwa, na rufe wannan babin gwamna, na rufe babin gwamna. Tsokaci ga ɗaliban Dutsen Tanshi Majalis, Allah ya muku albarka. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Dukkanmu mu haɗu majalisin nan ta zama tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya. A yi karatu zalla, ba zagi ba cin mutunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a mutunta furfura.
Bayan haka, mai majalisin da kamar wuya ya bar wani yaro a majalisin ya ci mutuncin tsoho. Wannan kowane ɗalibi ya sani a gurin. Mu yi zallan da'awa, a zaunar da a karanta zallan littafi domin al'umma su fahimta. Ba cin mutuncin wani, ba zagin wani, ba komai. Insha Allah wajen da ta ci gaba da ɗaukaka kamar da yanzu sana ta gaba. Kada mu buɗe ƙofa da wasu malamai ko mabiya ko wani abu makamancin haka da su shigo ciki su ɓata. Mu ba mu yarda da cin mutuncin kowa ba, domin da'awan ba akan haka ta ginu ba. Kuma zafi a da'awa kamawa take yi, ba koyaushe ba ne zafi. Wannan ina nasiha ne ga dukkan wani ɗalibi ga Dutsen Tanshi wanda yake karantaswa, ba wai mutum ɗaya ko ma ba. Dan masu kiwo ne, kuma mu ma akwai waɗanda suke kiwon mu. Bayan kiwon mu da Allah yake, yana jin mu, yana ganin mu, kuma yana sauraro. Duk wanda muka yi in a cikin zuciyarmu ne, Allah ya sani. Domin shi gyangyaɗi ma bai ɗaukar sa, ballantana bacci. Saboda haka mu gyara aƙidanmu, mu gyara tafiyanmu, mu yi abun da ya dace, shine Kur'ani, hadisi. A karantar da al'umma su fahimci karantarwan, saboda har yanzu akwai mutane jahilai a cikinmu waɗanda har yanzu ba su iya tsarki ba, ballantana alola. Da yawa suna nan suna buƙatan a koya musu tsarki da alola. Akwai waɗanda da yawa ba su san hukunce-hukunce a musulunci ba, suna nan da yawa. Akwai mata da yawa ba su san hukunce-hukunce a musulunci ba, su san hukuncin jinin al'ada ba, biki duk suna ta. Wankan janaba akwai yanzu ba su sani ba. Akwai wanda suke buƙata, akwai wanda suke buƙata akwai su saki. Kamar da akwai wanda suke buƙatar su san menene halal da haram musulunci har yanzu. Saboda haka malaman fi mai da hankali wajen koyar da al'umma su fahimci ma tukun me suke ciki, su zama mutane wanda suke bin tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku keɓo su, ku gaya musu bin bid'a ba abu ba ne mai kyau, ba abu ba ne mai kyau. Babban jarrabawa ne a ce yau kana bin sunna ka koma kuma bin bid'a, ko ta'amali da 'yan bid'a wanda bid'an sun ta kai a guje su. Tsokaci akan jikan ra'asul jarima. Na ga shafuffuka da yawa da gidajen rediyo da gidajen jaridu sun yaɗa cewa wai wasu daga cikin ɗaliban marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi sun je ta'aziyya gidan ra'asul jarima. A'a, ƙarya ne, ƙarya ne. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba wani ɗalibi ni da na sani na kusa ko na nesa da ya je gidan ra'asul jarima ta'aziyya, babu. Su ne dan neman su ne yanzu da'awan ta dushe, muryan ta dushe, bari ya yi wani abu wanda da a ga tallata shi ko a faɗe shi. Wannan na yi shi ne munasaba ta taso. Saboda haka ƴan uwa masu albarka, ku sani ba ɗalibin majalis da ya tattake ta gidan ra'asul jarima wani ya da Allah ya masa bai zo ya maka ta'aziya ba, kai ka je ka masa ta'aziya. Mutumin fa yana kana bai fa yadda fa da abun da kake fa kai ba fa, bai fa yadda da abun da kake kai ba.
Kai kuma mahaukacin ina ne zaka yarda da abin da shi yake kai? Kai ba kana kira ga sunna ne, shi kuma na yakanka. Malaminka ya mutu, ba su zo ba, ba su turo ba, ba su ma ko sun ɗauka wani arne ne, kai ma sun ma faɗa mushe ne, kuma kai ka je. Anya akwai hankali a cikin wannan? Mu da kanmu murma ma kanmu wuka a ciki. A ƙarya ne wallahi. Ba wani ɗalibi na haƙiƙa, ɗalibi dai na haƙiƙa, ba korarre ba, ba korarre ba, wanda wai ya tashi ya tafi gidan Rasul Jarima ta ce, wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Yawwa. Kuma wanda ya je ba ɗalibin Dr. Idris ba ne, sun ya barranta da shi tuna da rai. Yawwa, shi yanzu ɗaukaka yake nema, yana so a san shi ne, kuma insha Allah har hasken ka ya ka dishashe kenan. Jika Rasu Jarima, ka disashe kenan, mahaukacin Kandahar, ka disashe, mahaukacin Kandahar, ka musu disashe, ba za ka sake kuma motsi ba insha Allah. Muddin baka dawo ka bi tafarkin sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ka bi tafarkin biɗa, masu yada shirka, masu shirka, masu kiran baba baba uban Allah in yasa, auzu billah. Waɗannan mutane, waɗannan mutane masu shirka, masu batarwa, ka je ka haɗa kai da su har ka zo ka yi ƙarya, ka ce wai kai wai ɗaliban Dr. Idris, saboda ka ɓata mana rai. Allah isa, Allah isa, Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi ka cutar da mu, kuma wallahi ba mu yafe maka ba, ba mu yafe maka ba. Allah ya isa. Wallahi ba wani ɗalibi na haƙiƙa wanda ya san me yake yi da zai tashi wai ya je gurin wanda yake zagin malaminsa, ya ce ya mutu mushe, ya mutu ɗan wuta, kuma wai shi malamin. Ba wannan ɗalibin. Yawwa, ba wannan ɗalibin. Saboda haka, ‘yan uwa masu sauraro, network na ta ƙase mu, yana tafiya ya dawo, in tafi in dawo da shi. Insha Allahu, idan akwai mai tsokaci ko mai neman kira ta layi, insha Allahu dan ajiye namban waya, za mu yi tattauna da ikon Allah insha Allahu. Yawwa, namban wayan dai 080 35 16 58 93, 080 35 16 58 93. Allah Ubangiji ya mana albarka. ‘Yan uwa masu sauraro, Allah ya muku albarka. Allah ya ji kan marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Mu ci gaba da sa shi addu'a, mu ci gaba da masa addu'a. Tabbas dakta ya karantar da mu, ya kuma dasa alkhairi, kuma insha Allah alkhairin da ya dasa shi zai ci gaba da bin sa ila yawmil qiyama insha Allah. Ina mana fatan alkhairi. Allah ya ji kan malamin mu, Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya. Mu da muke nan duniya, Allah Ubangiji ka sa mu cika da imani. Allah, Allah, muna roƙonka ka mana mutuwa irin ta marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ka sa lokacin da za ka ɗauki rayuwarmu, ka ɗauki rayuwarmu cikin aminci irin na marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah Ubangiji ya sa mu yi mutuwa irin na marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah ka mana baiwan da mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a. Allah ka mana baiwa da wannan tafiya. Allah ka sa mu tafi muna musulmai masu bautanka, ba masu shirka gare ka ba. Allah Ubangiji ka sa mu yi tafiya irin na marigayi Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah Ubangiji ka raba mu da biɗa. Allah ka nisanta mu da biɗa. Allah Ubangiji ka haɗa kan malaman sunna. Allah Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ka sa Qur'ani da hadisin manzonka shine abun koyin. Allah Ubangiji.
Taimake mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik.